Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqi ajma'in nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ci gaba da gabatar da shirinmu mai taken addini da rayuwa. Ba a manta ba, a makon da ya gabata ko a shirinmu da ya gabata mun yi magana akan tsintuwa, sannan mun yi magana akan abin da ya shafi wato rantsuwa da makamantansu. To yau kuma za mu tattauna ne akan bashi, cin bashi ko ɗaukan bashi. Na daɗe ina wa kaina tambaya akan menene hikima ko dalilin da ya sa ayar da ta magana akan bashi tafi kowace aya tsawo a cikin Alƙur'ani. Tare da cewa akwai tauhidi, akwai imani, akwai sallah, akwai zakka, akwai haji. Waɗannan su ne rukunan musulunci guda biyar. Akwai kuma rukunan imani guda shida, wato imani da Allah da mala'ikunsa da littattafansa da manzanninsa da ranar lahira da ƙaddara. To amma sai ya zama ayar da ta yi magana a kan waɗannan abubuwan guda 11 ba ita ce tafi kowace tsawo a cikin Alƙur'ani ba. Sai gashi bashi shi ne ayar da tafi kowace tsawo a cikin Alƙur'ani. Magana akan bashi da ɗaukan bashi da ƙa'idodin bashi da sharuɗan bashi da ko abubuwan da ke cikin bashi. Sai daga baya nake ba kaina amsa, ganin abin da ke faruwa yanzu a duniya, an mai da rayuwa gabaki ɗayanta ta koma cin bashi. Kowa an danƙara shi, an cusa shi, an tura shi, an danna shi a cikin bashi. Ma'aikata bashi, 'yan kasuwa bashi, malamai bashi, mata bashi, kusan ma har ana yin take cewa bashi ya zamo kamar hanji, akwai shi a cikin kowa. Ma'ana yadda ake samun hanji a cikin kowa, to haka ne ake samun bashi. Cin bashin ma har da na rigima, har da na ganganci. Akwai cin bashi na ganganci, akwai cin bashi na rigima. Kusan bashi da yawa ya sa mutane sun gudu, bashi da yawa ya sa mutane sun rataye kansu, bashi da yawa ya sa mutane sun kashe kansu, mutane sun wato yi ƙunar baƙin wake domin su huta da raɗaɗi da zogi da zafi na basussukan da ake bin su. Kuma bashi yana cikin abubuwan da Annabi alaihi salatu wasalam yake neman tsari da Allah ya sa, Allah ya tsare kada ya ci bashi, kada kuma ya ci bashin da ba zai iya biya ba. Nana Aisha ta ji Annabi sallallahu alaihi wasallam a yawan addu'o'insa yana cewa minal ma'athami wal magharami, wato yana neman tsari daga dukkan laifuffuka ƙanana da manya, kuma yana neman tsari daga basussuka. Yana kuma neman tsari da wasu abubuwa guda takwas, daga ciki akwai bashi. Allahumma inni a'udhu bika minal hammi wal hazani wa a'udhu bika minal ajzi wal kasali wa a'udhu bika minal jubni wal bukhli wa a'udhu bika min galibati daini wa qahrir rijal. Cikin abubuwa guda takwas da Annabi alaihi salatu wassalam yake neman tsari da su akwai bashi. Sannan kuma Annabi alaihi salatu wassalam ya ga wani mutum a masallaci ba a lokacin sallah ba, ya ce, ya na ganka yanzu a masallaci? Ya ce, baƙin ciki da ɓacin rai da damuwa da basussuka ne suka hau kaina ya Rasulallah, na rasa inda zan sa kaina. Annabi alaihi salatu wassalam ya bashi addu'a da zai dinga yi domin ya samu sauƙin bashi. Allahumma kfini bi halalika an haramika wa aghnini bi fadlika amman siwaka. Saboda yadda bashi yake da matsala wajen hana mutum samun walwala da jin daɗi, da ko mutum da zarar ya ci basussuka musamman na ganganci, Zai zo ya tsinci kansa, ko musamman basussuka masu haɗe da ruwa wanda kullum ƙaruwa suke yi, kullum ƙara haɓaka suke yi, wato har sai a wayi gari ya cinye mutum da arzikinsa baki ɗaya, har zo a yi masa tafalisi, a kaɗa masa ƙararrawa, a yi masa gwanjo, a yi masa terere, saboda ya ci basussuka kuma sun karye masa. Kuma wanda ya ci bashin nasu ba masu imani ba ne, ba masu tausayi ba ne, ba masu sassauci ba ne, don haka za su ci gaba da shiga cikin musifa ta bashi. Hakanan za mu ga a farko-farkon musulunci Annabi alaihi salatu wassalam ya yi wa sahabbai, ya ja kunnensu a kan cin basussuka, musamman ko bashin da mutum ba zai iya biya ba. Har ta kai domin ya tsoratar da mutane akan illar bashi, har yana cewa duk mutumin da ake bin sa bashi kuma bai biya ba ya mutu, ba zai masa sallah ba. Ya yi haka ne domin ya tsoratar da mutane akan su nisanci ganganta cin bashi, kuma yana son ya tsarkake al'umma daga awayi gari wasu mutane suna inuwa, wasu kuma suna rana sun bautar da su, kawai kana ta shan wahala domin ka biya bashin da ke kanka, musamman bashin da yake da ruwa. To wancan bashin ma fa ba mai ruwa ba ne, abin da ka ci ɗin nan ka kashe shi za ka biya, amma sai abin ya dame ka. Balle kuma a wayi gari an ɗora maka bashin miliyan 1, kafin wasu shekaru ya koma miliyan 10 ko 20, kuma gashi baka da ko kwabo, amma kuma bashi, inuwar bashi tana binka duk inda ka shiga. Sannan za mu ga akwai mutumin da ya zo ya ce wa Annabi alaihi salatu wassalam, idan an kashe ni a filin daga ɗin nan ina za ni? Ya ce za ka aljanna. Har ya tafi ya ce dawo, in ana bin ka bashi sai an biya tukunna. Wato ko a filin alkiyama babban abin da zai kawo mutane cikas shine basussuka. Basussuka kala-kala suna cin abin da ke kawo mutum matsala ko a ranar alkiyama. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam yake gaya wa sahabbai akan basussuka da kuma ɗaukan bashi. To kun ga hikimar da ta sa Annabi alaihi salatu wassalam ya dinga jan kunnen sahabbai akan cin basussuka, ashe ga abin da zai faru, cewa za mu zo wata rayuwa da ƙarfin tsiya sai an ɗora maka bashi, sai an baka bashi, sai ka ci bashi, sai ka ci kuɗin ruwa, duk an dilmiya mu baki ɗaya. Kana zaune lafiya lafiyarka, kana tafi da rayuwarka, ɗan abin da ka samu kana riritawa, sai ne zo ya ce maka ai jarin nan naka na miliyan 1 ai bai isa kasuwanci ba, ka je bashi ka ciwo bashin miliyan 10 mana ka haɗa da ɗayanka, in ya so sai ya zama ka biya a hankali. In ka je takardun da za a baka da sharuɗan da za ka karanta, sai ga duk an cuce ka, duk buƙatunsu suka saka a cikin sharuɗan, ba inda za ka amfana da shi. Saboda haka in asara ta zo taka ce, idan an yi gobara ko abin ya ƙone naka ne, in an ci riba tasu ce, in kuma an yi asara taka ce. Maimakon a raba asara da su, ko su su ɗauki asarar tunda da su ake cin ribar, sannan kuma sai an karɓi takaddun filinka ko gidanka ko gonarka, kuma in ka kasa biya a kwaɗar da ita da arha. Wataƙila da za a siyar da gonarka ko gidanka ko kangonka a lokacin da za a siyar, shi ma ya riga farashinsa ya tashi ya yi tsada. Wataƙila da za a yi ciniki na gaskiya zai iya biyan bashinka haka samu riba. Amma da yake mugunta ce a cikin zukatan mutum biyu, dama da wuya ka same su da rahama a zuciyarsu. Mai ɓoye kaya sai ya yi tsada ya fito da shi, da kuma mai ba mutane bashi da kuɗin ruwa. Shi mai baka bashi da kuɗin ruwa kullum so yake ka gaza ka kasa biya. Sai ce to yanzu gashi mun yi da kai, na ɗora maka 10%, ka karɓi miliyan 1 za ka kawo miliyan 1 da dubu 100. Ga lokacin biya ya yi ko baka da kuɗi, to in kana so in ƙara maka lokaci sai in ƙara maka yawan kuɗin. Kai da ka kasa biya kuma an ƙara maka kuɗi. Sai mutum ya ce to ba komai, sai ce to yanzu duk wata za ka dinga ƙara 20,000. Kaga da an yi wata 10 sun zama 200,000, da an yi wata 30 sun zama 600,000. Saboda haka kana nan kana nan kana ta ƙoƙarin yadda za ka biya asalin kuɗin ma su kasa fitowa, balle kuɗin ruwan da aka ɗora maka wato masu yawan gaske. To wannan shine azaba da wato bankuna suke da kuma gasa aya da suke wa mutane a hannu na cin basussuka. To ɗaukan bashi kala uku ne. Akwai bashin da na buƙata ne da tsanani da damuwa. Misali mutum Matarsa ba ta da lafiya, an je asibiti an ce a kawo wasu kuɗi, shi kuma kuɗin nan ba shi da su. To kaga dole ya nemi rance, idan an gama daga baya i biya. Wani kuma za ka ga bashi ne na saisaita rayuwa. Mutum yana da kuɗi kaɗan yana juyawa baya isassa, sai yake ga in ya samu bashi ya ƙara a ciki zai ishe shi ya ci gaba da yin kasuwancinsa. Wani ko bashin ma na jin daɗi ne. Shine yanzu abubuwan da ake a ƙasashen Turai wanda ya gangaro ƙasashen Larabawa, mu ma ya faɗo mana nan Afirka. Sai gwamnati ta zo ta yi estate, ta estate 2 bedroom, 3 bedroom, 4 bedroom ko wasu masu kuɗi. To sun san ba wanda zai iya siya. Sai a ce to shikenan, za a baku wannan mortgage, za a baka gidan nan a yanzu in kuɗi hannu ne kana da kuɗi, to za ka biya miliyan 10. Idan kuwa za ka biya nan da shekaru ya zama miliyan 20. To wannan ma wasu malamai sun yi fatawa kan cewa idan ba kuɗin aka baka je ka siya ba, gidan aka baka, akwai tawili. Kuma tawilin shine ɗan ka ɗan sassaucin a ciki. To tunda ba kuɗi da kuɗi aka yi ba, kuɗi aka yi da kaya. To amma in ba haka ba, sai ka ga an ɗaɗɗora mutum basussuka ta ko'ina, bashin mota, bashin gida, bashin handset, bashin komai na za ka yi na rayuwa, a cuccusa maka kuma a dinga cira albashinka. Duk an mammare albashin naka, an bubbuge shi a hanya. Kana ɗaukan 600,000 amma 100,000 ce take zuwa hannunka ko 80. Ragowar duk masu bashi sun ciccire. Za ka sai ka ga mutum yana kallon gidan ma baya farin ciki, yana cikin motar baya farin ciki. In ya tuno shekarun da zai kwashe kafin ya biya motar, in ya tuno shekarun da zai kwashe kafin ya biya gidan, duk abubuwan da kake ganin mutum a cikin jin daɗi, to ba wai jin daɗi ba ne, basussuka ne danƙare a kansa. Sannan kuma ga inshora, masu inshora su ma zo su karɓi wani abu a hannunka su ce in ka yi asara za su biya, in kuma idan ba ka yi asara ba kuma sun cinye ma kuɗin. Sannan kuma zuwa buɗe maka hanyoyin caca iri-iri. Dama da caca da riba da bashi da ruwa, waɗannan abubuwan wato akwai rashin tausayi a cikinsu da kuma ɓoye kaya sai ya yi tsada a fito da shi. To abin da malamai suka kira, abin da ake kira bashi shine ka ba wa mutum kuɗi ya yi amfani da shi. In ya tashi ya dawo maka da daidai kuɗinka ko kuma ya dawo maka da ƙima ta kuɗinka. Shi sa wani mutum in ya tashi ba da bashi sai ya baka abin da baya faɗuwa. Shi in dala yake ba da bashi. Da haka in ka tashi sai ce kawo min dala ta. Ko ma nawa ce kawo min. Zaka in ya baka dala 10,000 a da, yanzu ma dala 10,000 za ka kawo masa. Naira ita ce ta daraja take faɗuwa. Amma dala daraja ta ba ta faɗuwa. In aka baka kuɗi a dala aka ce ka kawo a dala, kaga misil da misil aka yi ma. Amma yanzu mutum ya baka, wani ya taɓa gaya min wannan ya ce 95 ya ba wani bashi na 20,000. 20,000 a 95 ta fi miliyan 20 yanzu. To kuma yanzu shi 20,000 zai kawo masa? Lokacin da ake wannan magana mota gaba ɗaya sabuwa kar bata wuce 20,000 ɗin ba. To yanzu 20,000 ko ta yi arziki ba za ta sai maka ba. To kaga ashe kenan in aka ce za a dawo masa da 20,000 to an shiga matsala. Amma in dala 20,000 aka karɓa a wannan lokacin, in aka ba da dala 20,000, to shine ƙimarsa suke nan. Da haka akwai kuɗin da su faɗuwa darajarsu take yi. Shi sa ka ga masu ɓoye kuɗi ko masu ajiyar kuɗi suke aje uku. Ko su aje gwal, ko su aje dala, ko kuma su asise filaye da gidaje. Waɗannan darajarsu ba ta faɗuwa. Kullum dala tashi take yi. Ko ta faɗo ba ta, sai a ce sai ta kai 550, kuma in ta dawo 540 sai a ce la ta sauko. Abinda ake ba da naira ɗaya da a baka dala, har a ɗora maka ɗan canji a kai. Haka zo dala ta koma naira 2, naira 3, naira 4, naira 5. Haka zo ana cewa dala ta koma naira 10 ana ta tsaki. Ta koma naira 20 ana ta tsaki. Ta zo ta koma naira 40 ana ta tsaki. Yanzu dai gashi nan ƙwaya ɗaya dala Amurka sai ka ba da, a yanzu sai ka ba da 500 da kusan 50 ko da 60. Sannan za a baka ƙwayar dala ɗaya. To kaga wato basussuka haka suke, duk waɗanda suka ci bashi Darajar su zubewa take, darajar kuɗin su zubewa take, darajar kuma tattalin arzikin su ma faɗuwa take. Ko manyan attajirai da suke ciyo basussuka na ruwa, ƙarshe zai ga mutum ka gan shi ana cewa wani hamshakin mai arziki ne, amma da za a zo ka san sirrin abin da ake ciki, sai ga cewa kaso 80 ko 95 ko ma gaba ɗaya ma 100% ba nasa ba ne, kawai sunansa aka sa ake amfani da shi. Amma wani ya zo ya zuba masa kuɗin ruwa, ya kuma ana ta kuma asara, shi ana jingina ta ɓangarensa, sai a wayi gari ba shi da kaso, har a zo a canza ciyaman ɗin kamfani ya zama ba shi ba ne, saboda ba kuɗinsa ne ya fi yawa a ciki ba. To duk waɗannan abubuwa yana cikin abin da ya kamata mu yi taka tsantsan ko mu nisanci bashi in ba na dole da larura ya zama ba. Kuma shi ma na dole da laruran, mun san dai yanzu da ya ka samu mutum mai tausayi, ko ba yana kuka, wasu ce ai ba a ba da bashi, su kuma masu ce ai ba a biyan bashi. Mutum in ka bashi bashi, wajen biyan sai ku ta rigima da shi. Gashi ya zo zai sallama a karama kalla ko Alhaji ko shehi ko waye, wallahi ina da larura, da Allah a ranta min yar 50,000 mana ko 100. Kai kuma kana da arzikin da ka fi ƙarfin haka, sai ka ce to ga 100,000, sai ka bashi. In ka bashi sai ga kamar ya maka wayo, ya je ya buƙatarsa, sai ranar biya ta zo ka ce ina kuɗi, ce ba Alhaji 100,000 ina kai aka yi 100,000, 100,000 dan ka ban 100,000 Alhaji, kuma sai kaza kaza, sai ta faɗa mu akan ka masa laifi. Kuma wasu abin da yasa ba sa iya biyan bashi, mutum ya ci bashi da yawa kuma ya kashe, da ya samu kuɗi kuma su ma kuɗin suna zuwa da tasu buƙatar. So da haka sai ya ga akwai wahala, ya ci bashin 50,000, ya ga kuma ya samu 50,000 yanzu kuma ita ma da buƙatu a kanta, sai ya ga kai biya bashi ne je harkokinsa. Saboda wannan ya sa wasu suke tsoron bayar da bashi na taimako, da bayar da bashi na agaji, da kuma bayar da bashi wanda za a taimaka wanda aka bawa. Saboda haka sai dabaru da hikimomi suka fito na waɗanda suke da rashin imani, suke danƙara mutane bashi da ruwa, wanda kuma ya samu halin da muke ciki. Duk za ka je ka tarar da ƙasashe an yi ƙyale-ƙyale, malam ka ɗauka daɗi ake ji. Yanzu mutum ya je Turai zai ga abubuwa guda biyar. Zai ga an gyara gari malam, an kwallace shi, an yi tituna masu kyau, an yi ƙyale-ƙyalen fulawoyi, an yi ƙyale-ƙyale na wutar lantarki, an yi gidaje masu bene hawa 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 hawa, wanda wani man kace za ka kallo samansa sai hularka ta faɗi. An ƙawace gari ya ban sha'awa. Na biyu kuma za ka ga ‘yanci, kowa yana yin abin da ya ga dama, kowa yana sa tufafin da ya ga dama da shigar da ya ga dama da abin da ya ga dama, in dai bai karya doka ba. Sannan na uku za ka yi ta jin kaɗe-kaɗe da raye-raye ko'ina. Za kuma ka ga gidajen giya ga sana a buɗe da kayan maye, in ba waɗanda aka hana ba kamar koken da makamantansu. Amma za ka tarar gashi nan ana ta da haka kaɗe-kaɗe da raye-raye da waƙe-waƙe da shan kayan maye da ‘yancin shigar da ka ga dama da kuma kwalliyar gari, da su ne dai dama suke kai mutane Turai. To amma inda za ka samu wani bature ka ja shi gefe ka ce ya daɗin rayuwarka, ba ka da bashi, da wuya ka samu wanda zai ce ma bashi da wani zai ce maka tun da ya taso yake biyan bashi, ko bai san ranar da bashi zai kare a kansa ba. Kana tafiya kana cin wani, kana tafiya kana cin wani. So haka masu ba da bashin nan suna inuwa, su kuma suna ta danƙaro mutane ba su suka. Wani sai ka ga cewa kai kana ga yana ƙaton gida daɗi yake ji, shi ko in ya tuno basussukan da suke kansa sai ga ƙara ma ya kashe kansa. Shi yasa zaka ga a garuruwan can da kake ganin sun ci gaba, a nan ne a lissafin da aka yi a duniya nan aka fi kashe kai. Domin yasa mu 'yan Afirka da ba ma ci so uku, ba mu da wutar lantarki cikakkiya, ba mu da tsaro cikakke, amma ba ma kashe kanmu. Can kuwa da ake ganin an ci gaba, ba ɗauke musu wuta, ba ɗauke musu ruwa, amma ruwan mai tsada ne, wutan mai tsada ce. Suna da manya-manyan gidaje amma na ruwa ne, kuɗin gidajen na ruwa ne, kuɗin ruwa aka karɓa aka gina su. Basussuka ne a kansu. Wannan bashin kaɗai shi hana su jin daɗi. Ashe kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce yana neman tsari da bashi. Shi yasa mazhaban Malikiya suka ce idan mutum ya ci bashi ya kasa biya, kuma ya ga cewa lalle in ya je masallacin Juma'a mai bashin zai tare shi a nan ya kama shi, suka ce a zahar a gida.
Sai ya ce to wato tun da ya ci bashi na ban gan shi ba, to na san yadda zan masa, bari za mu haɗu da shi a Juma'a. Aka ce ya aka ce ai ya ce yana jiran ka a Juma'a ka zo. Suka ce to kai azahar a gida don ka kare mutuncinka. Da kun ga ashe kenan tuntuni malamai sun gano mana illar faɗawa cikin basussuka musamman na ganganci. Yanzu mutum zai aurar da yarsa, in kana da hali kai mata kayan ɗaki, amma ba ka da hali sai mutum ya je ya ce to ai abin kai zama abin kunya ko ya zama abin nauyi, sai ya je ya ci bashin gado, ya ci bashin kayan kicin, ya ci bashin katifu, ya ci bashin. Kana da hali yi mata, ko nawa ka kashe wa yarka ta cancanta, ko nawa za ka auri mace ka bata ta cancanta, kana da hali. Amma mutum ba shi da halin, to ba sai ka fito ka gaya wanda zai aure ta ɗin cewa kai ba ka da hali ba. Amma sai mutum ya je ya ciyo bashi, kuma ka ga mutum akwai wanda ma fa an ɗaura auren, bayan kwana 3 da ɗaura auren masu bashi suka yi suka kwashe kayan ɗakin. Har ma ya zama a wasu garuruwa ma har aro ma ake yi, a ari kayan aje a jere a sa a ɗakin, in yaso sai a dinga kwashe su da kaɗan kaɗan. Nan jama'a sun gani an cika mata ɗaki da kaya, amma kuma aro su aka yi ko ranto su aka yi ko kuma hayar su ma aka ɗauko. To kaga waɗannan abubuwa na ƙarya duk da muka sawa kanmu yana cin abin da ya jefa mu ce abu a ce to ai za a ji kunya. Kuma Allah cikin ikonsa, mafi yawan abubuwan da muke cin bashi fa ba na Allah ba ne. Abubuwan Allah mafi yawa ba a cin bashin su. Don ba za ka ci bashi kai zakka ba, ba za ka ci bashi kai haji ba, ba za ka ci bashi don kai sahur kai buɗe baki ba. Idan kai hatta ruwa, malamai suka ce da ka ci bashi ka sai ruwa ƙara kai taimama. Ka zo guri ana sai da ruwa ka ce ba ka laluba a jihunka babu kuɗi, aka ce to za a baka bashin ruwan nan ka yi alwala, ka ce a'a a'a ba na so. Malamai suka ce kakka ci bashi ka yi alwala, ƙara ka yi taimama, ka ɗauka kawai baka da ruwa. Ca suka kai ko akwai ruwan idan ya yi tsada, akwai ruwan amma kuma ka ga yana da tsada, to ka yi taimama. Duk wani abubuwan da malamai suka hango mana suna son su kautar da mu daga cin basussuka waɗanda kuma suke kawo abin da ko mutum kawai yana cikin gidansa fa gashi daidai gwargwado, sai wani kawai zo ya zuga shi ya ce wannan gidan yayi kaɗan, kawai ka ci bashi kai ƙato. Ko mutum yana cin 'yan motarsa ko yana hawa babur ɗinsa, rufinsa asirinsa a rufe, ya baccinsa da numfashi da munshari, ya wayi gari cikin kwanciyar hankali, sai wani ya zo ya ce masa kaga waɗannan motocin da ake yi na zamani sai fa ka siya ɗaya, to a bani da kuɗi zan sa wani ya baka bashi ka siya. Ko kana ɗan juya kuɗinka miliyan 1 asirinka a rufe, sai wani ya zo ya ce maka ai business, ai miliyan 1 ba za ta yi ma business ba. Ina, ai akwai wani banki za su baka miliyan 10 amma kawai za su ƙara maka ɗan 10% kawai 5% kawai za su ɗora ma. Sai mutum ya ce a to ai ba yawa, kai kuma ka hango miliyan 10 nan, to sai ka zo ka karɓa. Idan banki ba za su yadda su baka bashi ka dawo da shi ba, abin da za su yi maka shine in suka baka bashi to za su yi ƙoƙari su dinga ƙara yawan bashi, kai ka dinga ƙara yawan bashin. An baka miliyan 10, to shikenan kana biya kana biya, sai a ce to ko ka mai da shi 20 ko ka mai da shi 30. To kai da kake da miliyan 1, wanda ya saka kuɗi miliyan 10 a kamfaninka, kaga yanzu shi yake da wato wajen kaso 90 da wani abu nasa ne. Kai yanzu sai ka wayi gari kai kawai ma'aikaci ne ma. Idan kuma aka yi asara, ba fa zai ɗora ta akan 90 ɗin nasa ba, akan 10 nan naka asara za ta hau. To sai a wayi gari kuɗinka ma ya ƙare, ka cinye naka, sai su ce to shikenan yanzu mun ga kana da suna, sunanka ne, za mu ɗauke ka ma'aikaci ka dinga kulan mana, ai takardu a ɓoye nan jama'a suna gani ana ta sa sunanka a jikin kamfaninnika, ashe kawai kai tuni ma baka da kokobo a gurin, basussuka sun kai ka ƙasa, kawai an bari da sunanka ake amfani, amma wasu ne ta bayan fage suke saka kuɗi a ciki suke gudanarwa. Ko ba saka kuɗi irin na musharaka da mudaraba ba, a'a, na a'a sun riga sun mallake abin ya zama kayansu. To duk waɗannan suna nuna mana lalle mu kiyayi wato bashi idan ba ya zama dole ba. In muka duba ayar da Allah subhanahu wata'ala ya magana akan bashi da fiƙihun da ta ƙunsa, ita ce aya ta 282. Allah ta'ala ya kasa bashi zuwa kashi uku. Akwai bashi da za a baka tare da jingina, wato ga mai ba da bashin, ga mai karɓar bashin, Ga mai rubuta bashin, ga shaidun bashin, ga kuma lokacin da aka karɓa, ga lokacin da za a dawo da shi, ga kuma yawan kuɗin da aka karɓa, ga kuma yawan kuɗin da za a dawo da shi. Waɗannan su ne sharuɗan karɓar bashi mai rubutu. Sannan akwai bashin da kuma za a karɓe shi da jingina. Akwai kuma na uku, bashin da za a karɓe shi da amana. Amana ce a tsakaninku da wanda zai baka, so da baka da buƙatar shaidu ko wanda ya fi yawa ga 'yan kasuwan da suka shaƙu da juna. Kuma Sayyidina Umar ya ce amintacce baya cin amana, sai dai a amincewa wanda ba amintacce ba, a ɗauka amintacce ne amma kuma ya zama ba amini ba. Wani za ku shiga ɗaki kai da shi ba wanda ya sani sai Allah. Mafi yawa ba su sukan 'yan birni haka ake, sai ka ɗauko miliyan 10 ka bashi a ɓoye, ka ce ungo da Allah din kai baka son a san ma kana da miliyan 10. Shi kuma sai ya shiga ɗaki, ba za a yi rubutu ba, ba za a sa shaidu ba. Irin waɗannan basussuka ne za ka ga in mutum ya mutu sai a ƙi biya. Ko kuma wato ka ba mutum bashin, wata rigima ta tashi ma ci shi bai ma san da wannan bashin ba. Ko mutum kawai zo ya ce, kamar yanzu na wani ya bugo min waya, wani ya ɗauko miliyan 10 ya bashi, wai duk wata ya bashi 100,000, duk sati ka ya bashi 100,000, kuma ya yadda. Na ce to kai yanzu ina za ka ci 100,000 duk sati? Kenan kana buƙatar ka ci 200,000 fa, don kai ka ɗau ɗari shi ya ɗau ɗari. Ya za ka yanke riba akan abin da kai baka san nawa za ka samu ba? Na ce to in an zo watan da baka samu komai ba ya za a yi? Ka masa alkawarin za ka bashi dinga bashi 100,000 duk wata, kuma miliyan 10 ka karɓa. Yanzu kenan sati kai sati 52 ne a shekara. Kaga a shekara kenan za ka bashi 5,200,000 za ka bashi, kuma miliyan 10 sa tana nan. To kai ina kake da tabbas cewa a miliyan 10 za ka ci ribar miliyan wata goma? Kai ka ɗau biyar kenan, shi ya ɗau biyar. In kuma iya abin da ka samu kenan, to kai ina taka wahalar? Shi yasa wasu da suke ganin suna kwance a ɗaki ana ta turo musu miliyan 100,000 duk sati, 100,000 duk sati, bai san ma tuni har an shiga uwar ba, uwar ake ta bashi. Ana ta bashi uwar, shi ma yana cin uwar yana baka kai ma goma, baka lissafa baka kaza. Sai wata rana kawai sai ka ji an neme shi an rasa. To duk irin waɗannan abubuwa son zuciya, ɓacin zuciya. Haka Allah subhanahu wata'ala ya kira masu imani ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah a matsayin mahalicci, kuka yi imani da Allah a matsayin wanda ya cancanci bauta, kuka yi imani da Allah a matsayin wanda ya kaɗaita cikin sunansa da sufofinsa da ayyukansa, kuka yi imani cewa musulunci shine addinin Allah, kuma kuka yi imani cewa Annabi Muhammadu shine manzon Allah, to ga doka za a baku. Iza tadayantum bidainin, idan za ku bayar da basussuka, za ku yi mu'amala ta bashi, shine tadayantum, tafa'altum, wato wani zai karɓa wani zai bayar, shine mudayana. Bidainin, za ku yi mu'amala ta bashi ila ajalin musamman, zuwa ga lokaci ƙayyadadde ko sananne ko abin ambato. Ma'ana sai an sa lokacin da za a karɓa, sai an sa lokacin da za a dawo da shi, sai kuma an sa an rubuta kuma an kafa shaidu. Faktubuhu, Allah ya ce ku rubuta. Duk bashin da za a ɗauka yawa, Allah ya ce a rubuta. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wane wane ya karɓi bashin wane akan zai dawo masa da shi rana kaza ga watan kaza, yau kaza ga watan kaza, zai dawo da shi rana kaza ga watan kaza, yawan bashin kaza ne. Kuma shi da ake ba bashin shi zai dinga faɗa ana rubuta, tunda shi yake ɗorawa kansa, shi ne zai ikirari, sai kuma a ba wancan ya duba ko wakilinsa ya duba ya tabbatar takardar ta rubuta daidai, babu ƙari ba ragi. To shine Allah ta'ala ce iza tadayantum, idan za ku yi mu'amalar bashi, wani zai ba wani bashi ko wani zai karɓa, bidainin da bashi, ila ajalin musamman, zuwa wani lokaci abin ambato, faktubuhu, Allah ce to ku rubuta, a yi shi a rubuce. Kun ga Allah ya kira da a dinga yin rubutu. Za ka ga duk wasu manyan kadarori in za a siyar da duk wani basussuka manya in za a bayar, to fa sai an yi a rubuce. Sai Allah ta'ala ya dawo kan mai rubutu ya ce wal yaktub bainakum katibun bil adli. Katibun, Allah ya ce mai rubutu, wal yaktub, lalle ya rubuta, bainakum tsakaninku, bil adli da adalci. Wani irin rubutu ne na adalci? Ka yi rubutu warawara yadda kowa, wato yadda kowa zai gane, sannan ka yi amfani da yaren da kowa yake ji, sannan ka saka kalmomin da ba sa ɗaukan ma'anoni da yawa.
Shi yasa shi bashi in za a rubuta, bayan an rubuta raƙam ɗin sai an rubuta figure, a ce 10,000, sai an rubuta. Don in ka rubuta 10,000 kawai kai wato abin nan ɗin kai zero huɗu ka sa ɗaya, wani zai iya zuwa ya ƙara ɗaya ya zama biyar, kaga rigima ta shiga. Saboda shi zero duk sanda aka ƙara shi a gaban ɗaya to an shiga rigima. Ita ɗayan nan da kake gani rigima ce. To kana ƙara zero ta koma 10, ziron kuma gashi babu ne, amma ta mai da wannan ɗayan 10. Da ka ƙara wani ziron ta koma 100, da ka ƙara wani ziron ta koma 1000, da ka ƙara wani ziron ta koma 10,000, da ka ƙara ta koma 100,000, da ka ƙara ta zama miliyan 1. Da ka sa zero shida amma ta zama miliyan 1. To kaga ashe kenan sai an rubuta kuma a sa 10, TEN, 10,000, sai a rubuta saboda wannan ya wakilci wannan, wannan wakilci wannan. In wannan sannan kuma a toshe bakin, in an zo ƙarshen sai a yi sign, a ja layi cewa in an zo ziron ƙarshe, kama a ce 10,000 ce, an sa 10000, to sai a ja layi a nuna cewa ziron daga nan ya ƙare, ka a bar space ɗin da wani zai zo ya ƙara wani. Sai a sign a nan cewa iya ziron da muka shina a nan guda huɗu ne. In an ga biyar akwai rigima, saboda sai ya tsallaka boda na biyar ɗin, ya tsallaka bodar wannan zanen da aka ja, to kaga an san baya cikin lissafi, wani ne ya zo ya ƙara shi da baya domin ya mai da bashin ya koma 100,000. To shi yasa a wajen rubutun ma sai an yi tsaya tukunna, an sa ƙwararru da ko lauyoyi ko wasu masana tukunna waɗanda suka iya rubutu da za su rubuta abin. Saboda Allah ya ce wal yaktub bainakum katibun bil adli. Shi wanda zai rubutu da adalci kada ya sa kalmar da za ta iya taso da rigima, ko a zo a manta adadi, a ɗauke kalmar da take ɗaukan ma'anoni da yawa, ko kuma a sa wato wani lafazi da zai iya mai da kuɗin masu yawa, ko kuma a sa wata abin nan, wato a yi rubutu da bai fito wara-wara ba, ya wani ɗan dishi-dishi, ya wani ɗan duhu-duhu, yadda ba za a gane wannan takwas ce ko shida ba ce. Ka gani wani zai iya sa 6,000 sai kuma ya 6 ɗin ta ɗan yi kwana haka, yadda wani ya zo ya ƙara ta haka sai ta koma 8. Ko kuma wani a sa shi ya yi 7, sai ya 7 ɗin mai ɗan kwana haka, da wani ya zo ya ɗan ƙara kwana da ita ta koma 9. To kaga duk wannan abin zai iya zama rigima. Da haka a yi khattun wadih, rubutu bayyananne wanda kowa zai iya karantawa cewa ga abin da aka ɗauka kuma ga yawan kuɗin da ake tare da shi. Shine Allah ya ce waktu bainakum katibun bil adli. Duk wanda yana cin adalcin rubutu a yi shi da yaren da ake ganewa ake fahimta. Sannan na biyu a yi shi da rubutu wara-wara, sannan a sa kalmomin da ba za su ɗauki wasu ma'anoni da yawa ba, sannan kada a yi abin da kuɗi za su ƙaru ko kuɗi su ragu ko kuma wani abu ya biyo baya. Wal yaktub bainakum katibun bil adli. Katibun Allah ya ce mai rubutu, wal yaktub, lalle ya rubuta, bil adli, ya yi amfani da adalci, shine a saka komai inda ya dace, kada a ƙarawa mai bin bashi ko kuma a rage wanda yake bin bashi. Kaga ai ta wani abin tausayi ne, tunda shi Alhaji baya gane rubutu, gashi 100,000 ya bashi amma sai ka sa 10,000. Ha gani? To sai an zo wajen biya sai a ga cewa to ai 10,000 ne a rubuce, kuma a haka kowa ya sa hannu. Shi Alhaji bai san cewa zero huɗu ka sa ba maimakon ka sa biyar, saboda haka sai ya zama 10,000. Ko kuma 1,000 ne sai ka ƙara zero ya koma 10,000. To shi kuma bai tsaya ya karanta ya fahimta ba, sai ya zo ya sayin a kai ya amince. In an ƙara ma wannan zero, in an rage zero a can, kaga kuɗin sun ragu. 100,000 ne, kaga an yi zero ɗaya, an yi one, an yi zero guda biyar, to kuma gashi an ce 100,000 ne, kai kuma ka sa zero shida, kaga kuma miliyan 1. Ko kuma a can maimakon ka sa zero biyar sai ka sa zero huɗu, ka gani? Da ka sa zero huɗu kaga sai ya yo baya ya dawo 10,000. To kaga waɗannan wato shine abin da ake so a kiyaye, wato kada a zalunci wani, ko shi mai bayar da bashin ko wanda za a ba bashin, kada a cuci kowa. Wala ya aba katibun an yaktuba. Allah kuma sai dawo dai kan mai rubutu ya bashi doka ta biyu. Wala ya aba katibun, kada mai rubutu ya ƙi an yaktuba ya rubuta. A ce kana da ilimin rubutun ko kana da masaniya, tunda ai za a iya biyan kama ya zama sana'a ka ce rubutun, kamar yadda ake neman lauyoyi in za a yi babban ciniki, ka zo da lauyan ka, in zo da lauyana, ko kuma lauya ɗaya ya rubuta a ba kowa ya duba a ga cewa ya yi.
An yaktuba kama an yaktuba, ya rubuta, kama allamahullah, kamar yadda Allah ya sanar da shi. Wannan ilimi da Allah ya baka na lauyanci ko ilimi da ya baka na ƙwarewa wajen rubutu da sanin yadda ake rubuta takaddu na yarjejeniya da agreement da ciniki da sauransu, to ka tsaya ka yi rubutu na tsakani da Allah saboda wannan ilimi da Allah ya baka, kakka rubuta abin da za a zo biyan kuɗi rigima ta ɓarke. Kama allamahullah, kamar yadda Allah ya sanar da shi ilimi. Falyaktub, Allah ya ce lalle ya rubuta. Sannan wal yumlil lazi alaihi alhaqu, shi wanda ake bi bashin, wanda zai ɗau bashin, shi zai yi shifta, shi zai faɗa, domin shi ne zai ikirari kuma shi ne mai rauni, da haka shi ne yake buƙatar a gaya masa ko kuma a sauke haƙi. Wal yattaqillaha rabbahu, kuma ya ji tsoron Allah mahaliccinsa shi ma wajen yin shiftar. Wala yabkhas minhu shay'a, kada i tauye wani abu, domin shi da ake bi bashi zai iya sawa a rubuta 5,000 a halin kuma wato 10 ya karɓa. To wala yabkhas minhu shay'a. Fa in kana allazi alaihi alhaqqu safihan, Allah ce idan wanda bashin yake kansa, wanda zai ɗauki bashin ya zamo safihan, wato yana da rauni, kai safihan wawa ne, wanda Allah ya ce wala tusufa amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyama. Mutum wawa ne, bai iya sarrafa dukiya ba, bai iya sarrafa kuɗi ba, ba shi da cikakken wayewa akan sarrafa kuɗi, zai iya shirme. Au da ifan, ko kuma yana da rauni, raunin hankali ko rauni na yarinta ko tsufa. Au la yastadi'u an yumilla, ko kuma zai iya shifta ba saboda kurma ne, ko kurma ne shi, ko makaho ne shi, ko kuma wato ba zai ga abin da aka rubuta ba, ko kuma ba shi da ilimin yaren da ake rubutun da shi, a ce da turanci ake rubuta shi ba jin turanci, ba ya rubuta masa da ajami ba. Yasa ake so lauyoyi ai su iya yaren kowane iri. A wani turanci za shi bai gane ba, kawai sa hannu zai, sai daga ba a zo a karanta masa cewa ba ka ba. A rubuta da ajamin ajami, a ce kai ɗin wani yare kake ji? Ajami kake ji, a yi da ajami. Hausa kake ji, a yi da Hausa. Yarabanci kake ji, a yi. Turanci kake ji, Larabci kake ji, a rubuta da yaren da dukkan mai karɓa da mai bayarwar su suna gane mai aka rubuta. A ba mutum ya je ya nazari tukunna, ya karanta, ya ji sharuɗan da aka sa a ciki. Wal yattaqillaha rabbahu. To idan shi ba zai iya yin shifta ya rubuta ya faɗi abin a rubuta ba, to ga wakilci. Sai Allah ya faɗi wakili, sai ka sa lauya ko ka sa wani babba masani ya wakilce ka. Waliyuhu bil adil, sai majibincinsa ko dai mai gidansa ko babbansa ko shugabansa ko lauyansa sai ya wakilce shi, shi ya shifta. Amma sai Allah ya ƙara maimaita ya ce bil adali. Wannan kalmar adali Allah yana maimaita ta saboda rayuwar gaba ɗaya ba adalci ba za ta zauna daidai ba. To sai Allah bayan ya gama subhanahu wata'ala ya muna magana akan bashi, ga mai karɓa, ga mai bayarwa, ga mai rubutu. To duk da haka saboda mahimmancin bashi har yanzu ba a gama wato gama mu gama wannan bashi ba. Sai Allah ya ce wastashhidu shahidaini min rijalikum, kuma ku kafa shaida na shaidun mutum biyu daga cikin mazajenku. Ku kafa shaidar mutum biyu, a nemi mutum biyu su ba da shaida, waɗanda watakila ba su da alaƙa da mai bayawa da mai karɓan, amma an yarda mutanen arziki ne, kuma an kawo shaidun tazkiya akan cewa su ma ƙwararru ne akan harkar. Sai Allah ce fa in lam yakuna rajulaini, idan ba su kasance mazaje guda biyu ba, wato ba a samu mazaje guda biyu ba, farajulun, to sai a kawo namiji ɗaya, wa mra'atani, da mata guda biyu, mimman tardawna mina shuhada'i, wanda kuka yadda da su daga masu shaida. Sai kun yadda da su, zaka yadda mutum ya maka shaida baka yadda da shi ba. Sai Allah ta'ala ka hikima da ta sa ya ce in ba a samu maza guda biyu ba a sa namiji ɗaya da mata guda biyu, sai ya ce an tadilla ihdahuma fatuzakkira ihdahuma al-ukhra. Tadilla a nan ana nufin mantuwa, wato idan ɗaya ta manta sai ɗaya ta tuna mata. Fatuzakkira ihdahuma al-ukhra, sai ɗaya ta tuna mata, ko fatuzakkira sai ɗaya su haɗu su biyu su zama kamar namiji ɗaya, ko kuma ta tuna wa ɗayar. Saboda mata suna da ayyuka da yawa a gabansu, su suke renonmu, su suke renon 'ya'yanmu, su suke kula da suke kula. Wato mata su ne duniyar ma gaba ɗaya. Don kowa kai ka tafi gida kana neman abinci, yaro ma tafi gida ne neman abinci.
Mutum zai gama mulkinsa, a gama sara masa, amma sai ga ya cire wannan ya shiga gida, shi ma yana neman abinci kuma a wajen hajiya ko wajen abin nan da sauransu. To kaga mata suna da aiki da yake ɗauke musu hankali, shi yasa aka ce to a sa guda biyu, saboda in ɗaya ta shagala da kula da yara, an san yara, wata tana da ciki, wata tana da goyo, wata tana girki, wata kuma ma su ba su ma fiye shiga harkokin rigingimun dukiya sosai ba. Saboda haka ɗaya in ta manta, ɗaya za ta ce ke rannan fa an samu fa shaida fa akan kaza Allah. To kaga sai ta tuna mata cewa lalle akwai maganar ta san da ita. Wala ya shuhada'u, Allah ya ce to su dai masu ba da shaidan nan kada su ƙi izadu'u. Idan aka ce ka zo ka ba da shaida, kaka ce kai ni gaskiya ba na son shiga harkar wannan. A'a, in dai har an yarda da kai, duka mai karɓan da mai bayarwar sun amince ka shiga, Allah ya ce to kada ka ƙin an kira ka. Wala tas'amu, kuma Allah ya ce kar ku ƙosa an taktubuhu, ku rubuta shi, sagiran au kabiran ila ajali, ko kaɗan ne ko mai yawa ne, ku rubuta shi ila ajalihi, zuwa ga lokacin da za a zo a warware, kai ka damar da kuɗi, shi kuma ya karɓa. In akwai wanda ya san wanda ya taɓa cin bashin banki, in dai na kasuwanci ne ya gama biya, ya faɗa mana shi mutum ɗaya. Ai dilmiya ka za a yi ta yi. To kai ma za ka dawo da shi, ka ji daɗi ba sai ka ci gaba ba, za a buɗe maka ƙofa da farko, sai rigima ta tashi ne za ka gane kuranka. Shi ne Allah ta'ala ya ce ku ji, kada ku ƙosa ku rubuta shi ko kaɗan ne ko mai yawa. Zalikum, wancananku, aqsatu inda Allah, shi ne mafi adalci a wajen Allah, a yi komai a rubuce. Wa aqwamu, shi yafi dacewa, yafi tsayawa wajen kuma shaida cewa ranar da aka zo karɓa za a zo da takardar nan da rubutu da sa hannun masu karɓa da mai bayarwa da kuma shaidun kowannensu ko kuma shaidunsu gaba ɗaya. Zalikum wa adna Allah tartabu, kuma shi yafi kusa akan ba za ku zo kuna kokwanto cewa nawa ba ne. Ta an aka ba da shaida ta ka ba rubutacciya ba, in abin ya yi tsawo kamar shekara 5 ne ko 7, ko wani ya mutu ko wani baya nan ko wani harkoki sun masa yawa ya manta, ya ce anya wai nawa ne ma ka ba mutumin nan? Ya ce ai na jin 5,000 ne, a'a ni shida ka, a'a 5, sai a kama rigima saboda ba rubutu. Su ma shaidu a kira su ce wallahi ni dai na manta nawa ya bashi, wallahi saboda an daɗe na manta. To kaga inda takarda kawai karkaɗe ta za a ɗauko, kowa yana da photocopy, shi ainihin mai kuɗi shi yake da original tunda ita ce kuɗinsa. Su kuma ragowar da a ba su photocopy su je su ajiye. Ranar da aka nemi shaida ko za a yi musu ko aka ƙi bayarwa, to sai a zo da waɗannan takardu da waɗannan shaidu. Illa an takuna tijaratan hadiratan, Allah ce sai dai ta kasance kasuwanci ne halartacce, a halarce. A tijaratul hadira sai karɓa yanzu a cikin kasuwa ai ana ta ciniki kullum amma ba a rubutawa, saboda wannan tijara ce hadira. Ka zo da kuɗinka ga kaya, ka bayar ka ɗauka, wannan ba sai ya buƙaci rubutu ba. Ka aiki yara su siyo maka tattasai da tumatiri ko nama, ko za ka sai tsire, sai a ce sai an tsaya an rubuta ka sai tsire kaza. Duk waɗannan abubuwa ne hadira da ba sa buƙatar rubutu, saboda yau da gobe ake ta yin su, ba abu ne da ake ma yin musu ko rigima a kai ba. Mutum ya karkasa kayansa a kasuwa, ka zo ka yi ciniki, ya baka kuɗi, dama ai ba za ka ɗau kayan ba ma sai ka ba da kuɗin, ko ba za ka ba. Amma in za a ɗauki kaya sai daga ba a kawo kuɗi, ko za a ɗauki kuɗi sai daga ba a ba da kaya, to wannan yana buƙatar a yi rubutu. Amma abubuwan da ake yi tijara hadira, ga kaya ga mutum yana tafiya yana sai a sai doya, ka kira shi ka ce mai doya ana so, ya sauke, ka biya shi, ya juya ya ɗau kwandonsa ya tafi. Kaga wannan ba sai an yi rubutu ba, tunda shi ana gama shi ne da bayarwa da karɓa. Ka ba da kaya an baka kuɗi, ko ka ba da kuɗi an baka kaya, ba wata rigima, sai kowa kama gabansa. Amma in ɗaya za a bayar a ce daga baya a zuwa karɓi ɗayan, ko babban ciniki ne da za a iya samun musu, ko wani abu ne mai kamanceceniya da juna, ko abin da miƙo shi ko babban kuɗi za a bayar, to kaga wannan ta yi wa wani wace ma ba a bashi ba. Mutane ba da tsoron Allah, ka iya za ka sai gidan mutum miliyan 100, ka ɗau miliyan 100 kai da shi ka bashi, ya zo ya rantsuwa ya daki ƙasa ya ce shi wallahi tallahi ma bai ma san ka ba. To kaga aka yi rubutu aka kawo shaidu, an kau da waɗannan fitintunin. Ashe kaga asali Allah subhanahu wata'ala ne ya fara assasa tushen zaman lafiya a cikin harkar kasuwanci ba tare da an cuci mai siye ko mai siyarwa ba, ya kuma assasa tushe mai kyau akan harkar bashi ba tare da kowa ya yi kuka da kowa ba, saboda wanda ya ba da bashin da wanda ya karɓi bashin duka sun yi abin da ya kamata wajen kawa da wajen karɓa.
Shine Allah ta'ala ce illa an takuna tijaratan hadiratan tudirunaha bainakum, sai irin kasuwanci wanda yake halartacce, gashi gashi ga kaya ga kuɗi wanda kuke juya shi a tsakaninku. To falaisa alaikum jinahun, wannan ba ku da wani laifi a kanku Allah taktuba idan ba a rubuta irin wannan kasuwancin ba. Wa ashhidu iza tabaya'tum, Allah ce ku kafa shaida idan za ku yi ciniki, irin cinikin da al'ada ta nuna ko kuma ƙa'ida ta nuna cewa in ba a yi rubutu ba zai iya zama tashin hankali, zai iya zama rigima, za a iya yin musu, za a iya kokwanto, za a iya samun rigima. To wannan sai a rubuta. Wala yudarra katibun wala shahidun, Allah ce kuma kada a cutar da mai rubutu, a kallafa masa ko kuma abin da bai kamata ba, ko kuma mai ba da shaida. Su waɗannan mutum biyu, da mai ba da shaida da mai rubutu, sun shigo ne domin su taimakawa mai karɓar bashi da mai bayarwa. To kuma kada a zo a cuce su, su kuma a zo kai musu barazana ko kuma a tsorata su a ce kai ina bin wane wato 100,000, kai ka ba da shaida, to wallahi yanzu ka je kace ina bin sa 100 kaza ne, ko kai kuma da Allah ka taimaka min 100 aka rubuta amma ina so ka ce ka manta 200 ne. Kaga a takura shi ko a masa barazana. Kamar yadda shi ma Allah ya ja kunnen mai rubutu cewa kai ya san zuciya, mai shaida kai ba da shaida ƙarya. To haka nan kuma su ma masu kuɗin da mai bashin da mai karɓar bashin, Allah ya ce kada su cutar da mai rubutun, kada su cutar da wato mai ba da shaida. Wa in tafa'alu, Allah ce kuka aikata haka, fa innahu fusuqun bikum, wannan fasikanci ne wato da yake da gare ku, wato kun aikata fasikanci kenan ta hanyar takurawa ko zalunci ko son rai ko son zuciya a cikin harkar rubuta bashi ko bashi. Wattaqullaha, Allah ya ce ku faji tsoron Allah, ku kiyayi dokokin Allah. Idan Allah ya sa ku ku yi, ku tashi ku yi. Idan Allah ya hana ku ku hannu. Idan Allah ya ba ku ku gode. Idan ba ku samu ba ku yi haƙuri. In kun aikata laifi ko kun yi kuskure ku tuba, ku yi nadama, ku gyara. Wa yu'allimukumullah, Allah yana sanar da ku hukunce-hukuncen addininsa domin ku yi kyakkyawar rayuwa. Wallahu bi kulli shay'in alim, Allah masani ne da dukkan komai da komai. To kaga ashe kenan kuma idan mutum ya ci bashi ya ƙoƙari ya biya. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce duk wanda ya ci bashi da niyyar zai biya, to Allah zai taimaka masa ya biya. Wanda kuma yake zuwa yake karɓar bashi da nufin ya cinye, to Allah zai tafiyar da dukiyar, kuma sannan kuma gashi bashi a kansa, in bai biya ba zai samu matsala. Haka idan mutum ya ci bashi sai lokacin biya ya kuma bashi da hali, to Allah ta'ala ya nemi a ɗan a masa sassauci. Wa in kana zu usratin fa naziratun ila maisara. Allah ce ya ce wallahi ranka ya daɗe ko alaji, wallahi tallahi bashin nan da na ɗauka ba ni da hali, ina son da Allah ɗan ƙara min lokaci. To in masu ruwa ne sai su ce to ai ba matsala, za a ƙara ma lokaci, a ƙara maka kuɗin ruwan. Shi ko wanda yake ba mai cin kuɗin ruwa ba sai ce ba komai, na ƙara maka lokacin, in ka samu ka kawo. Wani ma sai ce wai da nawa nake bin ka ne? Alhaji miliyan 1 ne, to yanzu kawai na ma na yafe maka 500, kawo min 500. Ka gani, saboda ya ga cewa kana ta ƙoƙarin ka samu baka samu ba, kuma rashin kawo ba na ganganci ba ne. Akwai cikin sahabbai wani da ya ci bashin wani. To da ya ci bashin sahabin, kullum sai ya siyo lemo da ayaba da gwanda da abarba ya kai gidansa. Shi kuma duk sanda aka kawo sai ya ce wa matansa a je a tambayi masu sai da waɗannan kayan na nawa aka kawo. Shi yana kawo ne a matsayin a ɗan sassauta masa, a ɗan jira sai ya samu. Shi kuma ashe ƙirga shi yake a cikin kuɗinsa da abin da aka kawo gidansa. Sai ran ya yi sallama da kwando na kayan marmari, sai ya fito ya ce tsaya, ka gama biya, ya tafi abinka. Ce kamar ya ce ai wannan da kake ta kawowa a matsayin cin hanci ne ko rashawa ko cin baki ne don ɗan tasosa maka, to ni kuma a cikin kuɗina nake ƙirga shi, don haka ka gama biya, tashi ka tafi. Yanzu ga mutum ya ci bashin ka sai ya ta kama kyauta, ya ta kama tsire da balangu da kaji da kifi, kana ta da murmusa kana ba komai, duk sanda ka samu ka biya. Kaga ya zamo qaradun ya jurru manfa'atan, wato ka ba da bashi da yake jawo maka amfani, kana cin moriya. Ko mutum ya haɗa maka bai'un wa salaf, ya ce to zan baka bashi amma sai in zaka auren min da yarka, ko zan baka bashi sai in zaka ara min gidanka in zauna shekara ɗaya. Ka gani, gashi ba kuɗin ka ƙara ba amma kuma ya ci moriya ta wannan bashin da ya baka. Ko zan baku bashi amma an tashi zaɓe ni za ku zaɓa. To kaga ko ai dole wanda kake bi bashi ba kaga bai da ra'ayi kenan, tunda an jibga masa bashi, wato bashi da ra'ayi kenan.
To akwai duk waɗannan tsare-tsaren suna nan a musulunci, wanda babban makasudi dai shine a wayar da kan mutane akan su nisanci ɗaukan basussukan da babu buƙatar su, ko babu larura, ko kuma ba na dole ba, ko kuma waɗanda za su jawo mana rigima. Da haka za mu buɗe layinmu mu ji shawarwari da kuma maganganu akan basussuka da ɗaukan bashi da cin bashi da nauyin bashi da taurin bashi ma, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana magana kan matsalul gani zulmun. Hadisin Bukhari da Muslim ya ce, wato kana da wadata ka ci bashi kuma ka zo ka ƙi biya, wannan zalunci ne, za a kai ka kotu, alƙali ya tilasta ka sai ka biya mutane bashin su, tunda kana da hali kana da iko, kai ƙirma da dai kai ƙirma musu sai ka ƙi biya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malam, an wuni lafiya?
Lafiya lau, kina lafiya?
Alhamdulillah, ya canjin yanayi.
Wace ce daga ina?
Sunana Maryam daga Gwandu.
Maryam daga Gwandu.
Eh.
To Maryam.
Eh.
Kina ji ana magana akan cin bashi, kin ci bashi?
Wallahi malam, baya gun kai ba, ni dai bashi ma ba na sha'awa.
Saboda me baki sha'awar bashi? Ga mata suna ta sa sarƙoƙin gwalagwalai, waye ke ma ki siya?
Gaskiya malam, Allah dai ya kiyaye ni wallahi malam, ina ci bashi ma hankali na bai kwanci ba, ke ban ci ba, amma dai ina ci ina ƙoƙari in biya kuma ban biya.
Amin. Eh, eh.
Gaskiya.
To gaskiya, to ki ba wace shawara za ki ba wa masu cin bashi na rigima?
To shawarar da zan ba wa mutane ƴan uwana,
Musamman kin ga na aure.
gaskiya ne malam, yanzu abubuwa kuma sun yi yawa.
Wani zai aure sai ya je ya ciwo bashin da ba zai iya biya ba, ko kuma zai aurar da ‘yarsa yana son ya yi gwaninta, sai ya je ya ciwo bashin da ba zai iya biya ba, ya zo a yi biki nan kuna ta biki kuna ta raƙashewa da kaji, shi kuma yana nan yana rusa ihu a zuciyarsa.
Yanzu halin da ake ciki kenan malam, a ci bashin duk kayan ɗaki bashi.
Mm.
Sai bayan an yi aure kuma fitina ta tashi, mutum baya da kwanciyar hankali.
Eh.
To ina bawa da shawara ga 'yan uwana, gaskiya su yi ƙoƙari su daina cin bashi in sun san ba su da halin biya.
Mm, gaskiya ne.
Don Allah dai ya kare mu.
To amin, amin, amin. To an gode.
Na gode sosai.
To mun ji Maryam daga Gwandu can Kebbi State. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sannu, kana lafiya?
Akara makallahu, barka da ƙoƙari. Sunana Muhammad ne daga jihar Bauchi.
Sannu, wane ne daga ina? Muhammad sunanka?
Muhammadu Maheba.
Ok, Muhammadu Mahe ne daga Bauchi?
Eh, daga jihar Bauchi ne malam.
To ana magana akan cin bashi da kuma rigingimu, hawa suna cewa wai bashi hanji ne, kowa ma ya je ya ci kawai. Kai me za ka ce?
To akara makallahu, zan dan yi tambaya ma ni akan dan gaskiya ban saurara ba. Ni dai daga baya zan dan saurara insha Allah.
Kana ji, akan bashi ake magana, cin bashi, hatsarurruka.
Eh, akan bashin dan yi tambaya.
To me tambayar taka?
To tambaya na shine malam. Wanda ya baka ba ya ba ya karɓi bashi a wajensa, mutum ya sa maka cewa lallai za ka bashi wani abu a cikin bashin za ka ƙara masa.
Eh.
Yiwuwan za ka karɓi wannan ɗin ko kuma ya zama na akwai riba za ka iya haƙura da. Shi ne tambayar da nake.
Bashi kawai ya ce maka gashi za baka bashin 100,000, za ka damun da 110,000.
Yawwa, to shi ne tambaya na.
Ta shi ne ruwan da aka tsine wa duka mutum biyun, da mai karɓa da mai bayarwar.
To malam, ka in mutum ya matsu ne, ma'anan Hausa na, in mutum ya matsu da lalle na buƙatar kuɗin zai iya karɓa a matsayin da kuma.
To, to shi yasa ai dama so suke mu matsin, su masu ba da kuɗi da ruwa so suke ka matsin don ka zo ka karɓa. To shi in ka matsu ka matsu, kaga shi yanzu shi ne zai tausaya maka, tunda ya ga a matsa kake, wataƙila larura ce ka shiga, kai ya baka kuɗi da ruwa.
To alhamdulillah. Da fatan za
To dama ai kuɗin mutum biyu kullum so suke a matsu. Wanda ya ɓoye kaya so yake su tashi. Wanda ya baka bashi kuma so yake ka kasa biya. In ka kasa biya ya ce to ba ni takardun gidanka ko gonarka ko filinka ko kangonka ko babur ɗinka. Sai kuma ya ce babur ɗin naka da ka siyo 100,000 ya karɓa a 50. To kai da ake bi bashi ko nawa aka siya ba ka siyar ba? Salamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum wa alaikum salam.
Sannu, wane ne daga ina?
Eh, daga Kaduna. Ni sunana Yunusa Abdullahi Makarfi daga Kaduna.
To Yunusa, ka ji muna magana akan bacin basussuka da kuma hatsarin bashi.
Eh,
Kai bashi kake bawa ko karɓa kake yi?
a'a, ina so in dan samu sani ne akan maganan bashin da malam yake magana a kai.
Eh.
Cewa ni na taɓa cin bashi ne, bashin da na ci shine na ba da fili na aka bani bashi.
Eh.
Da aka bani bashi, na ba takardun fili na aka bani bashi, da aka bani bashi da na gama abin da zan yi na dawo da kuɗin, sai na ɗauki wannan wani abu daga cikin abin da na gama da riban da na samu, sai na ɗauka na bashi kyauta. Shi kuma ya ce ba zai ansa ba, wai yana cewa kamar na ci bashi, kamar ya bani bashi da ruwa kenan.
E, dama abin da aka ce idan ka karɓi bashin mutum,
Eh, eh,
kana ji, da ka tayi sai ka ƙaro masa wani abu, amma ba sharaɗi ya sa maka lokacin da za ka karɓan ba.
ina Eh,
Amma kai kuma sai ka karɓa da nufin za ka bashi. To idan ka kawo masa kyauta, idan al'ada ta nuna an karɓi bashi ana ba da irin wannan, to haramun ne shi ya karɓa.
haka ne.
Amma kawai niyyar kyautatawa ce kai daga gare ka kawai, ba dan ya zama ya sa ma sharaɗi ba.
Eh,
Sannan na biyu, ba al'ada ce ta nuna ana yin haka ba, kai da niyyar kyautatawa, husnul ahad ake kiransa, husnul qada. To dan ka bashi wani abu ya karɓa, wannan babu wani abu.
to na gode.
In dai har an gama biyan bashin, amma in baka biya bashin ba ka ba da wani abun, to ba za a karɓa ba.
To na gode na. To shikenan na.
To Yunusa da Kaduna. To mun ji Yunusa da Kaduna ya ba wani bashi, kuma da ya zo da masa da bashin sai ya ɗan bashi waɗannan wani abu da nufin cewa ya kyautata masa, shi ko mutumin da yake bawan Allah ne ya ƙi karɓa, ya ce a'a. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Waye daga ina?
Ya kamala Abubakar ne.
Abubakar daga ina?
Abubakar daga Lagos, Abubakar.
Ok, Abubakar ne daga Lagos.
Eh.
Abubakar, muna magana akan basussuka da yadda suka zama abin da suka zama yanzu. Wasu na cin ba.
Wallahi ina kallon wayoyin da kuke ne na ce Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara arzikin haka.
To me za ka ba da shawara akan masu cin bashi ko masu karɓar bashi ko masu ba da bashi?
Tsarin da yakan babu daɗi, ka ci bashin mutum ba ma kamar ma kana ma da yadda za ka biya, a'a sai ka ga gaba ma ta haɗa ku.
Wallahi haka shi yasa aka ce idan ka ba masoyinka bashi sai kai asarar duka biyun.
Sabida
Kai asarar kuɗin, kai asarar abokin.
wallahi
Na san abokai da yawa da akwai amana tsakaninsu amma bashi ya sa suka ɓata.
wallahi Wallahi sosai duk da ni.
Da Allah ya tsare. To kaga Abubakar daga Lagos shi ma ya san matsalar. In ka ba mutum bashi kuna da amana da shi, in ba sa aka ci ba kun ɓata. In ya ganka sai ya dinga ɓuya ko yana gudu. So da kaka tambaye shi bashinsa, daga nan ka asararsa, ka rasa kuɗin, ka rasa abokin. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sannu, kana lafiya?
Akaram kallah. Lafiya lau.
Waye daga ina?
Abubakar Musa daga Kaduna.
To Abubakar Musa,
Na'am.
kana lafiya?
Lafiya na kalau akaram kallah.
To muna magana yau akan bashi ne.
Na'am.
Ka ga yadda wataran matsala daga masu ba da bashi ne, wata matsala daga masu cin bashin ne.
Tabbas. Na'am. Na'am.
Kana da aboki ko kana da ɗan uwa ko kana da maƙoci zai zo ya ce maka yana da larura, kana da ɗan hali, sai ka ɗauki bashi ka bashi, wajen biya sai ku ta rigima. In ba sa ka ci ba ma ya ta tsine maka cewa ka bashi bashi ka dame shi.
Na'am. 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 Na'am, ƙwarai da gaske irin wannan akaram kallah ya same ni karan kaina.
To ka ji ba?
Domin ni a gaskiya shi wanda ya karɓi shi din ya karɓa ne a gurina.
Mm.
Alo?
Ina jin ka, eh, ci gaba.
Shi din ya nema ne a gurina aka ramu kalla. To ya nema a gurina ya ce min ƙarshen wata yayi zai tura mu.
Mm.
Na ce mar to ai wannan ba matsala ba ne saboda ina ganin darajarsa da girmansa da kimansa. Sai na samu na bashi wannan gurin to da na bashi lokacin da yayi sai na ki tambayansa sakamakon mutuncin da yake da shi a gurina.
Mm. Mm. Eh, Allah sarki.
To kawai sai aka ramu kalla sai ƙarshe sai bayan wata ya ɗan tafi ya ce mun zai ban wasu daga ciki wasu kuma sai kamo wani uzurinsa kawai gaba ɗaya ma na gani ya ma manta da abin kwata kwata ma bai ƙare magana ba ni ma da ke na ci ƙarfin wannan kuɗin ban ƙare mar magana ba.
Mm. Mm. Mm.
Gaskiya wannan kam ni dai wannan kam gaskiya har ga Allah ban ji daɗi ba kuma na ji a raina ma nan gaba ban ƙara ba da baki ba.
Haka abin yake. To Allah dai ya sauke.
Saboda na yarda da shi sosai.
Allah ya sauke. Allah ya sauke. To mun ji Abubakar Musa daga Kaduna yadda suka ɓata da abokinsa akan bashi. Wanda ya ce mutum yana bin ka bashi sai ya baka zakka sannan ya karɓe zakkar a zaman bashin da yake bi, ana haka dama. Akwai wani Alhaji ma da ya taɓa wani wannan, amma shi Yana bin sa 800,000, sai ya zo mar da miliyan 1. Ya sallama da shi, ya ce ga zakka. Nawa ne miliyan 1? Na gode Alhaji. Ya ce to ban 800 ɗina. Ya kwance ya ɗauki 800 ya bashi. To wasu malamai sun ce wannan yayi haka ko aka ce yayi mana. Cikin mutum takwas da aka ce a ba da zakka akwai walgarimina, wanda ya ci bashi ba an ce a bashi ya biya ba. Yanzu aka sauke masa nauyi tunda ka karɓi abinka. Alo? Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wace ce daga ina?
Eh, Sa'adatu ce. Mana ina wuni?
Sa'adatu daga ina?
Daga Zaria.
To bazazzagiya ce.
Eh.
To me kina ji muna magana akan basussuka, ku kun san mata bashin ku dama kala uku ne. Bashin siyan sarƙa da ɗan kunne da gwal, da kuma bashin biki ya zo ki ci bashi ki yi biki.
Haka ne malam.
Ko za ki aure da ɗanki namiji ko ƴarki mace sai a ci bashi, kuma daga ba zuwa ɗora hannu a ka ana takaicin yadda za a biya.
Eh, haka ne malam. Gaskiya ne malam, to ni dai Allah bai ɗora min wannan ba ma malam, ban taɓa cin bashi ba gaskiya.
A to kin huta, buƙatar bata taso ba ne. Kin aure da 'ya'yanki?
A'a, yara na ƙanana ne malam, to amma akwai babban matsala ne gaskiya, mijina ne yake fama da bashin matsalar bashi.
Eh. To ba ki kike cinyewa ba ke da 'ya'yanki?
Na?
In ya ɗauko ba ke kike yake kawo ba ku cinye ke da 'ya'yanki?
Eh malam, dama har lambar wayanka akan ma irin waɗannan matsalolin, har lambar wayanka na nema saboda in kira kan ɗan gaya maka wasu matsaloli ka ɗan warware min, to kuma an turo min da lamba amma in na kira malam ba baka ɗaga ba.
To ki yo test, in dai lambar ta wace ki yo test.
Sai na ce to ban san ko na?
Ki yo test ki ce da test za ki yo, ki yo test.
Na yo text ɗin ma har na turo text don haka dai na
Wace irin lamba ce, MTN ne ko Zain ne?
MTN ne, MTN ne 081458236.
A ba tawa bace. Ba tawa bace a ranke da.
A'a, no, a'a, number tawa nake faɗa maka, number fa MTN ne aka bani, ƙarshen 75 ne.
Ok to eh ita ce kuma. To zan duba dan na ga test da yawa da ban duba ba.
To shi
In na gani zan miki reply insha Allah.
kenan da Allah malam, To shi kenan zan kira da Allah.
To ba komai. To Sa'adatu ita ce ba ta cin bashi amma mijinta ya ciwo ba su suka. Za a bashi zikirin da ake yi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Sannu, kana lafiya?
Lafiya kalau shiga farta mana.
Waye daga ina?
Kana magana da Muhammad Usman ne daga jihar Taraba.
Ok, Muhammad Usman.
Daga jihar Taraba.
Ok, to kana ji yau muna magana akan bashi, Muhammad.
Eh, shiga farta malam. Wato al'amarin da nake son yi tambaya a kai, mutum ne da damina ya zo ya karɓi ₦10,000 a gurinka. A matsayin idan Allah ya kai mu kaka da rai zai baka buhun shinkafa.
Eh.
To buhun shinkafan nan ko da kaka ya yi ta kai ₦20,000. To ya matsayin al'amarin yake?
In dai a lokacin da ka ba da kuɗin buhun shinkafa baya wuce 10
Na'am.
a lokacin, to babu laifi. Wannan shi ake kira salami.
To shiga.
Ya zo ya ce maka na siyan maka, yanzu nawa ake sai da buhun shinkafa, ka ce ana sai da shi dubu uku uku, dubu goma goma, sai ya ce to ba ni 20,000 na siyan maka da buhu biyu, in na gama noma ka zo ka karɓa. To ko nawa ya kama a lokacin, tunda ai a lokacin da farashin nasa 10,000 ne, ta iya yiwa a lokacin da za a yi ɗin ya tashi ko ya sako.
Na'am. Eh. Eh, ya tashi.
Yau wato wannan babu matsala.
To shiga.
Tunda ba a san a nawa zai kama ba lokacin da za a gama noman.
Gode Allah.
Eh, wannan salami ake kiransa, an yi sauƙi a kansa.
To mun gode Allah ya.
Eh, to yayi kyau. Alhamdulillah, dole dai a nan za mu tsaya saboda lokacin da muka ɗiba shirin ya cika. Amma mun samu kira daga jihar Kebbi, Maryam Gwandu. Sannan mun samu kira daga jihar Bauchi, Muhammad Mahe Bauchi. Mun samu kira daga Kaduna daga Yunusa. Mun samu kira daga Lagos ta hanyar Abubakar. Mun samu kira daga Kaduna dai ta Abubakar Musa Kaduna. Sannan mun samu kira daga Kaduna dai Zaria daga Sa'adatu a Zaria. Sannan mun samu kira daga Muhammad Usman daga Taraba State. Waɗannan su ne suka yi kira yau a cikin shirinmu na addini da rayuwa, inda muka tattauna akan bashi. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana addu'a da za mu dinga yi idan bashi ya mana katutu. Allahumma kfini bi halalika an haramika wa aghnini bi fadlika amman siwaka. Allahumma kfini bi halalika an haramika Wa aghnini bi fadlika amman siwaka. Allahumma kfini bi halalika an haramika wa aghnini bi fadlika amman siwaka. Idan ka ci bashi ka kasa biya, kuma kana da niyyar biyan, kana da aikin da zaka yi ka biyan, sai kai ta wannan addu'a, Allah zai kawo maka sauƙi ka biya bashi. Allahumma ya a'udhu bika min al-hammi wal hazani wa a'udhu bika min al-ajzi wal kasali wa a'udhu bika min al-jubni wal bukhli wa a'udhu bika min galibati ad-daini wa qahri rijal. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.